Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 27. Mai shari'a ya gama rubuce-rubuce shaidar ta kafin ya buƙaci witness na gaba, wato Hadiza. Ita ma irin tambayoyin da aka yi ma Anna aka mata, ta amsa komai, sai dai bata faɗi alaƙar su ta makirci da ke tsakaninta da Dasuƙis ba. Har ta Hamma sai da tambayoyi ta ƙaraso kansa. Witness na ƙarshe Kausar ce, yanda ta bada nata shaidar iyakacin abin da ta sani da kuma ɓacewar engagement ring ɗin Salim a daren bikin baikonsu. Ta ƙarashe ba da testimony ɗinta tana watsa wa Salim mugun kallo. Rubutu ya kuma yi kafin ya jefa wa Labib tambaya. Labib Dasuƙi, ka ji accusation ɗin da Malama Zubaida take a kanka? Shin ka amsa laifinka? Girgiza kai Labib ya kana ya ce, "No, Your Honor, ban amsa ba. I'm not guilty." Miƙewa Zubaida ta tana kuka take faɗin, "Ka faɗa ma kotu gaskiya, you liar." Order. Alƙali ya faɗi gami da buga benci. Bata bar kuka tana faɗin Labib ya faɗi gaskiya ba. Gaba ɗaya ta zama out of control. Jalal kam gaba ɗaya bai ma gane me ake ciki ba. Alƙali ya buƙaci a fitar da Zubaida kafin shari'a ta ci gaba. Anna ce ta kama ta ta fice da ita, har lokacin bata daina kuka ba. Tana faɗin ƙarya suke. Da sauri Barista Ansar ya ɗau excuse ya bi bayan su. Barista Ansar ya ce da Anna, it's better idan suka zauna a wani falo, he can take care of everything. Daga haka ya koma cikin zauren gudanar da shari'a. Shari'a ta ci gaba. Alƙali ya ci gaba da faɗin, kotu tana sauraron ka, Malam Labib. Ka yi bayanin abin da ka sani game da zargin da ake maka, iyaka iyaka gaskiyarka. Labib ya gyara murya ya soma karanto ƙaryar da Barista Manir ya karanta musu su faɗi a kotu kamar haka. Ya mai shari'a, Jalal ya kasance abokinmu wanda ba a raba mu gaba ɗayan mu mu duka huɗun. A ranar da muka isa garin Dukku don gudanar da bikin sakon ranar ɗan uwana kuma abokinmu Salim, Jalal ya faɗa mana ya ga wata yarinyar da ta tafi da tunaninsa, ma'ana ya ga yarinyar da yake so. Muka yi ta jan kunnensa kar ya yaudare ta kamar yadda ya saba yaudarar 'yan mata wayayyu a nan Abuja. A daren engagement ɗin Salim ya nuna mana yarinyar saboda mu ba mu san ta ba sai ranar. Ashe tana ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka yi hiring nasu. So ba mu san yaya aka yi ba, don dukan mu ba mu kwana a gida ba. Mun kwana ne a gidansu abokinmu Tarik Maina. Babu yanda ba mu yi ba Jalal ya zo mu tafi gidan su Tarik, ya ƙi zuwa. Ya ce he need to take care of something tonight. We didn't force him to come with us. Muka ƙyale sa muka yi tafiyar mu. Da safe Jalal ya zo mana crying yana faɗin, "I force her sleep with me. This is all I know, Your Honor." Daga baya family ɗinta suka ƙi amincewa saboda akwai baikon wani a kanta. Jalal ya roƙi uncle ɗina ya nema masa auren yarinyar don asirin su ya rufu, kar su zama abin kwatance a gari. My uncle did as they wanted. All of a sudden muka ji wannan sharri da suka ƙulla mana babu gaira babu dalili. Barista Ansar girgiza kai kawai yake sanda ya buƙaci kotu ta ba sa dama ya ma Labib wasu tambayoyi. Kotu ta ba sa dama. Haka ya rinƙa jefo tambayoyi masu rikitarwa wa Labib, Barista Manir na kare sa. Bayan an gama da Labib ne, alƙali ya yi ma Salim same tambayar da yi wa Labib. Shi ma ya yi denying, ya ba da irin statement ɗin da ɗan uwansa Labib ya ba da. Barista Manir ya ƙarasa gaban kotu kana ya ce, "Ya mai shari'a, ina buƙatar kotu ta bani damar gudanar da shaidun da za su tabbatar cewa lalle ƙage da sharri aka yi wa client ɗina." Kotu ta baka dama, Barista Anka. "Na gode, ya mai shari'a," ya faɗi sanda ya gabatar da Umar a gaban kotu. "Kotu tana son sanin sunan malamin," ya faɗi yana duban Umar. Umar ya ce, "Sunana Umar Sanda." Barista Manir ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Ko menene alaƙar ka da wacce take ƙara?" "Ni ex ɗinta ne wanda akwai baiko na ma a kanta kafin ta auri Jalal." Barista ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Ko me yasa baka aure ta ba?" "Dalilin yasa ban aure ta ba shine labari ya gama yaɗa gari cewa ta ba da kanta ma wani ɗan mai kuɗi, sannan ta bi su sun tafi tare. Na lokacin da na dawo ban tarar da familin ta ba, gaba ɗaya sun tafi." Barista ya gyaɗa kai kana ce, "Mun gode, Malam Umar." Ya juyo yana dubar mai shari'a kafin ya ce, "Ya mai shari'a, wannan bawan Allah tsohon saurayin Zubaida ne wanda a da yake shirin aurenta kafin ta ci amanarsa. Ta ba da kanta ma wani, ta gudu ta ƙyale sa. Da wannan hujja nake son wannan kotu mai alfarma ta dubi irin cin zarafin da aka yi ma babban family responsible mutane a ƙasar nan irin Dasuƙi family, ta yi watsi da wannan shari'a maras asali balle tushe. Na gode, ya mai shari'a." Rubutu mai shari'a ya kafin ya ce, "Ko lauyan wanda ake ƙara yana da tambayar da za ta yi ma tsohon saurayinta wacce take ƙara?" Barista Ansar ya miƙe ce, "Ƙwarai, ya mai shari'a."
Ina so kotu ta bani dama. Kotu ta baka dama, Barista Kumo, alƙali ya ce. Na gode ya mai shari'a. Barista Kumo ya ce kafin ya ƙarasa gaban Umar ya ce, Malam Umar, ko me yasa da ka dawo daga tafiyar ka baka binciki asalin abin da ya faru da Zubaida ba, ka bar maganganun mutanen gari? Shin anya ka san hukuncin kafa hujja da zargi a shari'a? Zare ido Umar ya fara ya rasa me zai ce, ya soma ‘yan kame-kame. I, ba zargi nake ba, iyayena da suke makota da su sun tabbatar da haka. To me yasa da ka ce ka ji a bakin mutanen gari? Objection, my lord, Barista Manir ya ce kafin ya ƙara da, ya kamata lauyan wanda take ƙara ya gane cewa Umar ya zo nan ne ba da shaidar iyakar abin da ya sani ba, ya zo ne don a tuhume sa ba. Alƙali ya ce ƙorafi ya karɓu, Barista Kumo, ka gyara kalamanka. Gyara kansa ya kafin ya ce, na gode ya Honor. Tambayoyi ya ci gaba da yi ma Umar wanda hatta Alhaji Kasim sai da zufa ta karyo masa. Shakka babu suna da aiki ja a gabansu. Bayan shaidar Umar, Barista Munir ya kuma gabatar da shaida na gaba, Zulaihat. Yanda ita ma ta ba da nata statement ɗin lokacin da Zubaida ta gudu gidanta. Daga ƙarshe Barista Munir ya kuma nuna engagement ring ɗin Salim. Alƙali ya buƙaci ganin na Kausar. Tabbas iri guda ne, babu abin da ya bambanta. Alƙali ya buƙaci ganin likitan da ya yi treating nata a asibiti in the forthcoming trial, sannan aka ɗaga ƙara har zuwa nan da 2 ga watan Oktoba. A lokacin Tarik Maina ya samu lafiya, sannan za a ci gaba da tsare waɗanda ake ƙara a gida a gidan tasko har na tsawon watanni 2 lokacin da za a gudanar da shari'a na gaba. Sannan kotu ta ba da belin Jalal for he is only trying to save and protect the victim, amma hakan ba yana nufin ya wanku daga confession ɗin da ya bani. Barista Ansar da Barista Hafiz suka rungume juna. Salim faɗi yake, "Daddy, Uncle, please do something. I can't stay there for 2 months." Labib kuwa sai huci yake, yana hararar Jalal da ke zaune a wajen kamar wanda aka dasa. Har sai da Ansar ya kama su suka fito. Tsaye ya hangi Anna da Zubaida. Anna kanta a ƙasa don bata san ta yaya za ta soma fuskantarsa ba. Kallonsa kawai yake babu ko ƙifta idanu, sai jijiyoyinsa da gashin jikinsa da suka mimmiƙe. Kamar ƙyaftawar ido haka suka neme sa suka rasa, ga journalist da suka yi cama Zubaida. Ansar ne ke ta faman ansa tambayoyin journalist ɗin, ya yi nuni masu Zubaida kan su wuce motarsa. Hankalinta duk baya jikinta, damuwarta kawai ta ga Jalal. Why did he suddenly disappeared? Ta tambayi kanta a hankali, sauke ajiyar zuciya ta don kuwa ta san tabbas hakan na da alaƙa da abin da ya faru a kotu. Statement ɗin Anna, ita kanta ta kasa gane komai, sannan bata samu zarafin tambayar ta ba. Ansar ke driving yayin da Hafiz ya danne masa mazaunin mai zaman banza. Tattaunawa suke kan yi akan trial ɗin da yanda za su reaching doctor ɗin da ya treating Zubaida a wancan lokacin. Gaba ɗaya Zubaida sai ta ji babu daɗi, yanzu kowa ya san abin da ya faru da ita, kowa na kallon ta da abin. Jawo mayafinta ta tana rufe fuskarta har gida su Ansar suka kai su. Nan suka tarar su Hadiza sun riga su sun iso gida. A tunaninta Jalal ya iso gida amma shiru bata gansa ba. Kasa daurewa ta ta nufi ɗakin Anna don tun da suka dawo Anna ta ƙule a ɗakin. Zaune ta samu Anna ta ƙura ma wani hoto idanu. Ƙarasowa ta jiki a sanyaye ta zauna gefen Anna. Picture ɗin hannunta ta kalla, ita ce da Jalal lokacin bai wuce ɗan shekaru 10 ba. Hannu ta sanya ta ɗan dafa kafaɗun Anna. Ɗagowa Anna ta tana duban ta, bata san sanda ta rungume Zubaida ba. Duk ƙoƙarinta kar kuka ya kubce mata sai da ya kubce mata. Cikin kuka take faɗin, "He is my son, he is little boy. Jalal ɗana ne Zubaida, how am I going to tell him? How, how Zubaida?" Rungume ta sosai Zubaida ta yi, hawaye na neman kubce mata ita ma. But she knows she need to be strong now. Saboda both Anna and Jalal need her now. They were there for her. A lokacin kuncinta, dole yanzu ta tsaya masu har sai abubuwa sun lafa. Zaune yake ƙarƙashin bishiyar, hannunsa dunƙule ya ɗaura haɓarsa a kai. Siraran hawaye suka shiga gangaro masa. Ni wane ne? Who am I? Tambayar da ya ringa nanata ma kansa kenan. A hankali ya ci gaba da furta, "Why? Why this had to happen? Why me?" Dafe kan sai da ya masa nauyi ya sannan ya ci gaba da kuka. Da iya ƙarfinsa ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya fitar da ƙuncin da ke cikin ƙirjinsa ta hanyar kuka. Ya jima yana abu guda tamkar ƙaramin yaro. He just called him help. Rai ɓace ma ta shigo ɗakin yadda ta tarar Asma na kwance saman gado tana chatting da wayarta. Kallon Kausar da ke famar rage kayan jikinta kafin ta ce, "So, how was the trial? How did it go?" Ɗan tsaki Kausar ta kafin ta ce, "They denied it. Sun yi ƙaryarsu da suka saba."
Ganin Salim yau ya kuma fama gyamban da ke cina. Wallahi Asma, ji nake kamar na shaƙe sa kowa ya huta. You should have seen him, his face. Sanda aka ce ba za a bada belinsa ba har sai Tarik ya warke. He was screaming, calling his dad and that incompetent lawyer Munir. Dan miƙewa ma Asma ta yi, ta zauna sanda ta ga pictures an soma spreading nasu. Kana ta ce, "Here, gashi sun soma watsa news ɗin. Dasuki Holding tana gab da rugujewa, majority shareholders suna gab da cire dukiyarsu a kamfani ɗin. I hope they do so." Kausar ta ce. Shiru Amsa ta ɗan yi, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi kafin ta ce, "I'm afraid Ansar life might be in danger. What if something bad happens to you? I will hold myself responsible." Ta ƙarashe maganar tana kwantar da kanta bisa gwiwoyinta. Kausar ta ajiye rigar hannunta kafin ta ƙaraso ta dafa Asma ta ce, "Sis, please don't worry. Nothing bad will happen to him. Okay? Insha Allah. Allah ya ga mu na alkhairi, ki zama mai kyautata zato." Kallonta Asma ta kafin ta gyaɗa kai a hankali, still damuwa ne fal a face ɗinta. "Faisal, I want you to do a clean job," Alhaji Kasim ya ce. Kafin ya miƙe daga kujerar da yake, ya ƙaraso gaban Faisal ya ci gaba da faɗin, "I trust you among all my job, my boys. Faisal, bana so a samu failure, make sure babu wani suspicious da zai yi linking ɗinmu da aikin da za ka yi." Faisal ya gyaɗa kai kana ya ce, "Yes boss, you can always count on me. You have my word." Murmushi Alhaji Kasim yana bubbuga kafaɗun Faisal kafin ya ce, "Good." Sai ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗin. "Apparently gobe za a shigo da kaya Marafa Construction of Company. I want you and your boys to set the company on fire. Make sure komai ya ƙone." Murmushi Faisal ya kafin ya ce, "Boss, consider it done." Dadi ya murmusa yana bubbuga kafaɗun Faisal kafin ya ce, "Maza ka tafi ka soma shiri don aikin ba mai sauƙi ba ne." Gyaɗa kai yana faɗin, "Yes boss," kafin ya fice. Alhaji Kasim shi kaɗai ya fashe da wata dariya kafin ya ce, "Alhaji Tahir, ka yi kuskure mafi girma a rayuwarka. I will surely bring you down." Ya kuma fashewa da wata dariya. Gombe. Me yasa wannan tunani ya kasa ɓace masa? Me yasa ya kasa barin sa ya huta? Ko ya je kai tsaye ya faɗa wa mai martaba ne? To ya ce masa me? Sannan ta ya ma zai soma? Kamar daga sama ya ji ana ƙwanƙwasa mai ƙofa da ƙarfin gaske. Tsaki ya ja a hankali don ya san wannan iskanci ba kowa ba ne illa Amira. Bai san yaushe za ta yi hankali ba, ta san ta soma girma. A fusace ya miƙe ya nufi ƙofar yana faɗin, "Kin san Allah? Idan baki daina zuwa kina buga min ƙofa uwa kina bi na bashi ba, wata ran sai na karya ki a gida." Aya ya sa ma maganganun nasa, ganin Amira ba ita kaɗai ba ne ba, gashi daga shi sai singlet ne da gajeren wando. Saurin komawa baya lokaci guda Zahida ta sadda nata kan ƙasa. Baki a ture Amira ta ce, To ba na rako Anty Zahida ba ne tunda yanzu ko falon Umma baka fitowa?" Harara kawai ya galla mata gami da komawa cikin ɗaki ya zura jallabiya. Falo ya fito yadda take zaune, tana sanye cikin jan leshi da ya yi mugun karɓarta, kanta yane da farar alkyabba. Sai da ya still a wajen kafin ya ƙaraso yana faɗin, "Me yasa kika shigo min ɗaki kanki ɗaya kuwa? Ki tashi ki fice tun wuri." In a precious tone ya yi magana. Miƙewa ta yi cikin rawar murya take faɗin, "I'm sorry ya Shatima. Na san a kwanakin nan ina avoiding ɗinka 'cause bana so rashin ka a gaba yayi affecting ɗina sosai, but I realized that I can't bear it. Ba zan iya jure rashin ganin ka ba ya Shatima. Please don't neglect me." Take zuciyarsa ta soma masa zogi. Me yasa Zahida take neman zautar da shi bayan ya yi alƙawarin ma zuciyarsa cewa zai mance da ita for good? Dakewa kuma yi kafin ya ce, "Get out, Zahida. I don't want to have problem with your father. You trust me. I don't want to break that trust. Just get out." Kallonsa take tana hawaye kafin ta ce, "No, ba zan fita ba. Until you take Shatima, I can't survive without you." For the first time da ta taɓa ambatar sunansa kai tsaye. A zuciya kuma dagowa yana faɗin, "Then you shall learn. You shall learn. Kamar yadda ni ma nake koyar rayuwa babu ke. Are you out of your sense? What if someone sees us and implies something?"